لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يوم مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai wanda ya kaddara haɗuwarmu a yau iri na ranar Juma'a wanda yake 18 ga watan 11 Zulkada kenan, hijira na da shekara 1446, wanda ya dace da 16 ga watan 5 shekara 2025 miladiya. Mun haɗu na wannan masallaci ta Mus'ab bin Umair don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da ke gudana nan cikin garin Lafiya, hedkwatar jihar Nasarawa, Najeriya, wanda karatunmu na makon baya, idan ba mu manta ba, mun tike ne a ƙarshen aya ta 120 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi a daidan kan aya ta 121. Muna roƙon Allah taimako, muna roƙon ya azurta mu da faɗin daidai da furta daidai. Don abin da yake kuskure ne, ya Allah, kaka ba mu ikon furta shi. Don abin da yake kure daidai ne, Allah ka saukar da shi a doron harshen mu wurin furtawa. Sa'an nan Allah ya azurta mu da yi don Allah, ya saka mana shi cikin mizanin kyawun ayyukan ranar alkiyama. Na'am.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Na'am. Ubangiji Allah ya ci gaba mana bayani. Dama wancan satin mun shiga matsala na abin da yake da alaka da yanka, inda Allah subhanahu wataala yake mana bayani. Ayan da ya gabata, Allah subhanahu wataala yake cewa fakulu mimma zukira smullahi alayhi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Allah ya ce ku ci daga naman ko naman dabban da aka yanka da sunan Allah, amma da sharadi in ku mu'mine ne na gaskiya, to ku ci naman dabban da aka yanka da sunansa. Har Allah na tambaya yana cewa wa malakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alayhi, me ke gare ku, wani hujja kuke da shi wurin kin cin naman dabban da an yanka da sunan Allah? A yanka dabbar sunan Allah ku ki ci naman sa, wani hujja kuke da shi? Allah ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, bayan muku bayanin abubuwa na yanka ko na dabba wanda yake harama gare ku, wanda farkon aya, farkon sura, Suratul Ma'ida, ai wannan bayani Allah ke bayani dangane da abin da yake da alaka da yanka, ya lissafa wayansu ababai ko dabbobi kusan kashi huɗu zuwa biyar: wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma nusiba ala nusbi wa an tastaqsimu lil azlam zalikum fisq. Allah ya ce duka mun muku wannan bayani, abubuwa ko dabbobi da suke na haramu wanda su ne idan an kawo muku naman su ba za ku ci ba, amma dabban da aka yanka da sunan Allah ba ku da dalili, ba ku da hujja kan kin cin wannan nama da ko ma wane ne ya yanka. Ina fata muna fahimta. To shine yau Allah subhanahu ta'ala sai ya fitar da maganan farau, yake cewa wala takulu mimma lam yuzkar smallahi alayhi. Can a muka bayanin cin naman dabban da aka yanka da sunan Allah. Kamar ka tambaya, to ya Ubangiji, ina wanda kuma ba da sunan Allah aka yanka ba, ina matsayin cin naman da wannan dabba? To shine wannan aya yake baka bayani tare da baka amsa, ya ce wala takulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi. A'a, kada ku ci naman dabban da ba yanka shi da sunan Allah ba. Wa innahu lafisq, cin wannan nama na wannan dabban fasikanci ne, in ji Allah. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Ai shaytanu wa'anda suke manya-manyan su waye suke wa yan uwansu domin su samu daman ku jayayya dangane da hukunce-hukuncen Allah akan abin da ya shafi yanka na dabba. Allah ke cewa wa inna da'tumuhum, in kun musu biyayya bisa wannan jayayya da suka yi da ku, innakum la mushrikun. Yace a wannan sa'ilin da kuma Allah ya ce wallahi da za ku zama mushrikai, domin in bin umarnin Allah ka bi umarnin wani shirka ne. Allantar da wannan ne wanda ka bi shi, don haka a wasa'ilin nan ka zama mai shirka, mushriki. Wannan aya Malamai sun takaddama mai yawa a cikinsa dangane da abin da ya shafi yanka. Gashi a nan Allah subhanahu wataala ya faɗa ɓarau-ɓarau, babu baya ba wani kwana. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. Kada ku ci naman dabban da ba yanka da sunan Allah. To a ƙarƙashin wannan gaban Allah ce wa innahu lafisq, yin haka fasikanci ne. Allah ya ce a to a wannan gaba daga wannan farkon aya zuwa daidai wannan ana da zantuka alal aqalli guda uku. Malamai daban-daban wanda suna fahimtar wannan aya mabambanta, akwai zantuka guda uku. Zance na farko shi da wanda suke da fahimtar cewa yin bismillah yayin yankan dabba dole ne. Wannan dole ne, duk dabban da za a yanka wajibi ne sai an kira sunan Allah yayin yanka wannan dabba. A nan fahimtarsu na wajibi a nan mai ƙarfi ne ƙwarai, ta inda fahimtarsu idan da mantuwa ka manta ka yanka dabba baka ce bismillah ba, dabban ya zama mushi, ba za ka ci ba, ko da mantuwa baka ce bismillah ba, balle kuma da gangar ne ma baka ce bismillah ba. Bi ma'ana ko da gangar ko da mantuwa, matukan baka kira sunan Allah yayin yanka dabba ba, to wannan dabban ya zama mushi, ba za a ci ba. Me dogaransu? Dogaransu na farko wannan aya. Wannan aya ta manzo ta Allah subhanahu wataala. Sun ce ga aya barin Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yadhkur ismallahi alayhi. Kada ku ci naman dabban da ba yanka da sunan Allah ba. Don haka tun da Allah ya riga ya faɗa, sannan ya ce wa innahu lafisq. Yin haka ko cin wannan dabban Allah ya ce fasikanci ne, don haka to ba su yarda ba a ci dabban ba. Ina fata muna fahimta. Dalilin su na biyu, hadisi ya tabbata da Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, kuma Muslim ya rawaito hadisi. Abdullahi dan Mas'ud, anna bin Abbas, afwan, Ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake muna bayani dangane da abin da ya shafi aljanu, zancen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan aljanu. Allah manzon ke fara wa aljanu, ko yana magana dangane da aljanu, yake ce da su lakum kullu azmin zikri ismillahi alayhi. Yace na gare ku. Mun san manzo Allah ya tabbatar da na daga cikin abincin aljanu shine kasusuwa na dabbobi, haka ne? To shi manzo Allah yake faɗa a wannan hadisi ta manzon Allah yake cewa lakum kullu azmin zikri ismillahi alayhi. Duk kashin da an yanka dabban mai kashin da sunan Allah, to wannan kashin shine za ku ci. Bi ma'ana kenan hatta dabban da an yanka shi ba da sunan Allah ba, idan an cinye ya riƙe kasusuwa din, to haramun ne ga jinsin aljanu su ci wannan kashi. Don haka manzon Allah kuma Muslim ne ya rawaito wannan hadisi, lakum kullu azmin zikri ismillahi alayhi. Kuna da kashicuwa na dabbobin da aka yanka da sunan Allah, wannan kuna da daman cin wannan kasusuwa. Bi ma'ana mafhumul mukhalafa, ba su da daman cin kashin dabban da ba yanka da sunan Allah. Wannan shine ga za mu fahimta ƙarƙashin wannan hadisi. Sun ce to dalilin su na biyu shine wannan hadisi ta manzon Allah, hadisin Abdullahi bin Mas'ud da ya tabbatar da cewa lale manzon Allah hatta kasusuwan da aljannu ke amfanuwa da sha matsayin abinci sai fa na dabban da aka yanka da sunan Allah. Don haka fahimtar su to wajibi ne yayin dabban da za a ci ba za a ci ba, lalai sai an kira sunan Allah a ciki kafin a ci wannan dabba din. Ina fata muna fahimta. Sa'an nan dalilin su na uku shi ma hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ke cewa man zaba qabla, wanda yake magana akan abin da ya shafi mi, abin da ya shafi yanka, yankan dabba.
Zan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da yake da alaka da layya kenan. Zan sallallahu alaihi wasallam ke cewa man zaba qabla an yusalli falyazbah makanaha ukhra. Duk mutumin da ya yanka dabban layyansa kafin mu yi sallar iri, to ya je ya nemi abin yanka na dabba, ya yanka dabbansa bayan sallar idi a maimakon wancan. Wannan ba yanka ba kuma ba layya ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa mallam yakum zabahan, wanda kuma ya kasance bai yanka dabbansa ba sai bayan mun yi sallah tukuna yanka dabbansa matsayin abin layya, sai ya ce falyazba bismillah, to ya yanka da sunan Allah. Bi ma'ana sai sun ɗauki cewa kalman falyazba bismillah a matsayin wata sharaɗi ne ta musamman. In ya tashi yankan bayan sallar idi a matsayin abin yanka ko abin layya, to lalai sai ya kira ya ambaci sunan Allah a ciki kafin nan Allah ya yarda da wannan dabba a matsayin halal, musulmai su ci a matsayin halal. Wannan su ne dalilin su na cewa to wannan na nuna cewa wajibi ne dole sai ya kasance dabba an ambaci sunan Allah ya yanka shi kafin ya zama halal. Ko da mantuwa ba yi ba, to sai da ya haƙuri a je a jefa da nama ne. Masu fahimtar wannan fahimtar kuwa, Abdullahi bin Umar yana da fahimtar wannan fahimtar, dan Umar. Sa'an nan maulahu almu'minin, bawansa wanda ya gan shi Nafi', shi ma yana da wannan fahimta. Ina ba ta muna fahimta. Sa'an nan akwai daga wani ruwaya daga Malik, daga Ahmad, an rawaito akan mazaban wani yankin mazaban na da wannan fahimta. Dawudu Zahiri ma, Ibn Hazm shi ma yana da wannan fahimta cewa faɗin bismillah yayin yankan dabba wajibi ne, ko da mantuwa ba ne ba, sai dai a je a jefar da nama da fadaci. Ina fata muna fahimta. Sai zance na biyu, su wasu da fahimtar cewa a'a, faɗin bismillah yayin yankan dabba mustahabi. Su a fahimtar su mustahabi ne. Abin da ya dace in za ka yanka dabba ka yi shi ka ce bismillah, amma sai da gangar baka ce bismillah ba sai ka yanka dabba kana faɗake kana sare, sun ce dabban halas ne, ba abin da ya shafe shi, ba abin da ya taɓa haramcin nama. Da gangar kana sane kurin ka yanka dabba kana musulmi, sun ce wannan dabban halas ne za a ci. Me dalilin su? Sun ce da yin faɗin bismillah ba wajibi ba, mustahabi. Ina fatan fahimci wannan. To ina dalili na shari'a da zai goyi bayan kwakan wannan? Sai ce dalilin su na farko shine wannan aya. Za ka yi mamakin malamanmu. Sun ce dalilin su na farko shine wannan ayan da na farko sun kafa hujja da shi. Sun ce kalmar cewa wa innahu lafisqun, cewa ai wannan cin naman dabban da bayan ka da sunan Allah fasikanci ne. Sun ce abu na farko, ayan ba yana nufin dabba na halal ne wanda an yanka ba, yana nufin mushe ne. Abu na farko ne ce mushe na ke nufi, ba na nufin mai rai ba ne, mushe ne. Sa'annan ce wannan fiskun ɗin yana nufin ba ina nufin dabban da an yanka ba da nufin Allah ba, ba an yanka don Allah ba ne, an yanka imma don gunki ko don wani aljani ko don wani damuwa wanda yake da alaka da mai da tauhidi, to wannan dabban da ke nufi, amma ba dabbobin nima wanda Allah ya halatta mana ba. Sun ce dalilin su a nan kalman wa innahu lafisqun, sun ce wannan kalman ya zo daidai da kalman da ke wannan su aya da ke wannan sura a gaba. Allah ke cewa ga manzon Allah ya faɗa wa duniya, kullu ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala da'imin yad'amuhu Illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahmal khinzir. Ko ya ce wa innahu lafiskan aw innahu rijsun aw fiskan uhilla li ghayri llahi bi. Allah ke cewa manzo Allah ka faɗa wa mutanen duniya, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, cikin duk abin da aka mun wahayi ban samu wani haramun na daga dabbobin ni'ima ba, ala ba'imin yad'amuhu, akan wani mai ci wanda yake ciyar, mai cin abinci ne wanda yake cin abincinsa, illa an yakuna maitatan, sai fa idan dabban ya zama mushi, aw lahmal khinzir, ko naman alade, ko sai ce me?
نعم. أو دما مسفوحا أو لحما.
Aw lahmal khinzir wa innahu rijis aw fisqan. To wannan ya zama kazamta, ya zama fasikanci. Uhilla li ghairi llahi bi, wanda aka yanka ba da nufin Allah ba. Kalmar su a can wa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi. Wannan wa innahu la fisqun, sun ce to ashe kenan wannan na nuna cewa fiskun da ke nan ina nufin shine fiskun na wancan aya wa illa li ghairi llahi bi. Shi ake nufi cewa wajibi ne sai an ba da sunan Allah, amma ba dabbobin nima na aka halatta mana wanda za a yanka imma don Allah ko za a yanka don mu'amalar rayuwa kamar suna, kamar biki da sauransu, ko yanka ko na jin daɗi ba. In ce wannan shi ne dalilinsu na farko kan cewa lalai alaihi kenan yin bismillah yayin yanka dabba ba wajibi ba ne. Ina fata muna fahimta. Sa'an nan dalilinsu na uku sun kawo hadisi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sabon manzon Allah sun sayi manzon Allah sun ce, ya Rasulullah, inna qauman bi halin jahiliyya ya'tunana bi lahmin la nadri azkuru isma llahi alaihi am la. Shi mu da can baya Rasulullah, jama'a daga lokacin jahiliya sukan zuwa sukan kawo mana nama na dabba wanda aka riga aka yanka. Za mu ga dabban a hannunsu, mutanen nan ba musulmai ba ne, amma ba mu sani ba sun ambata sunan Allah yayin yanka dabban ko ba su ambata sunan Allah ba yayin yanka dabba ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba su amsa, wa qala lahum, sai ce da su, sammu antum wa kulu, ce ku ce bismillah ku ci. Sun ce to a nan inda yin bismillah wajibi ne to da ba sharanta musu wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce suna kawo musu nama ba san daga ina nama yake ba. Masu yankan sun ce bismillah ko ba su ce bismillah ba, yaya ke ne naman ta ya rasulullah? Manzon Allah ce ku yayin cin nama ku ce bismillah. Sun ce wannan na tabbatar da cewa ashe kenan wannan hadisi menene sharadi ko matsayi na bismillah lallai kai ba wajibi ba. Domin inda wajibi ne to da ba sa su su ce bismillah yayin ci ba, sai da ce su yadda da naman su hakura da naman kawai, tun da aya ya faɗa wa innahu lafisq. Ina ba ta muna fahimta. Don haka wannan shine dalilin masu cewa bismillah yayin yanka ba dole ba ne. Shi kuma masu wannan fahimta shine Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ke da wannan fahimta ƙwarai da gaske, gaba ɗayan maza ba suna da wannan fahimta. Sa'an nan daga cikin sahabban manzan Allah Abdullahi bin Abbas yana da wannan fahimta. Ka san a kaga ai an kula da ka wurin tafsirar Qur'ani kenan. Abdullahi bin Abbas na da wannan fahimta, Abu Hurairah na da wannan fahimta. Ina zan fahimci wannan. Wani ruwaya daga mazhaban Ahmad bin Hanbal sun yarda da wannan fahimta cewa matsayin bismillah yayin yanka dabba mustahabi ba wajibi ba. Duk abin da kuma an ce maka mustahabi ne da gangar ka bar shi Babu damuwa. Ina fata muna fahimta. Sa'an nan sai matsayi na uku, shi ne na ƙarshe akan abin da yake da alaƙa da maganar yanka. Shi ne sun sa abin sun zama yan tsaka-tsakiyar wayancan. Su sun ce wajibi ne ka ce bismillah matukan kana faɗake, kana sane, baka manta ba, to dole ne sai ka ce bismillah yayin yanka. Kana musulmi ka zo yanka dabba sai ka manta da bismillah, yanka yayi. Ina dan fahimtar nan bisa ka'idan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce cewa an ɗaga alƙalami kan al'umma ta dangane da wasu al'amura da ke tare da su guda uku. A ciki akwai abin da suka yi a bisa a doron mantuwa. Kuma aya ya tabbata, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kada ka kama da laifin abin da muka yi a bisa kuskure ko mantuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzo Allah, fa'altu, na aikata haka, na yarda, na yarda, ba zan kama ku da laifin da kuka yi a doron mantuwa ko kuma kuskure. Don haka sun ce idan ka manta to babu damuwa, in kuma kana sane to ka ba wajibi ne sai ka ce bismillah. Ina fata muna fahimta. To don haka wannan shine mafi rinjayen malamai sun tafi a kai. Amma ko shakka babu, wayanda suke yin tsaka-tsakiyar nan fahimtar na da ƙarfin gaske. Masu ce cewa bismillah ba wajibi ba ne, fahimtar na da ƙarfin gaske. Domin abin zai ƙara baka mai menene gamsuwa da fahimtar su shine idan ka kalli wannan aya, Suratul An'am Makkiya ce, amma ka aka saukar da ita. Ina fata fahimci wannan. Suratul Ma'ida kuma madaniya ce. To Allah subhanahu ta'ala kuma a Ma'ida farkon suran ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Kaga an ce maka al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau an halatta muku wasu daɗaɗan abinci, daɗaɗan abin da kuke mu'amala da shi. Wannan nuna cewa a baya akwai haramci kenan. Ina fata muna fahimta. Shi yasa wasu malaman suke da fahimtar cewa wannan aya a bisa asalin ta wala ta'kulu mimma zikra malami zikra ismillahi alayhi yana nuna faɗin bismillah wajibi ne. Amma yayin da Ma'ida ta sauka sai ta shafe wannan aya. Wata aya ta shafe wannan aya? Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Kuma zancen Nana Aisha zai ƙara gaskata maka wannan bayanin, domin ta ce Suratul Ma'ida tana cikin sura na ƙarshen da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kan dabbansa sura ta sauka, ita ce sura ta ƙarshe-ƙarshe. Sai ta ce duk abin da kuka samu na halal to halal ne ila yawmul qiyamah, duk abin da kuka samu na haramci, na haram, to haramun ne ila yawmul qiyamah. Saboda koma bayan sa ba wata surar da aka saukar kuma, sai dai kai magana wata aya kuma, amma in sura ne to Suratul Ma'ida ita ce ƙarshe, in ji na Aisha. Da haka duk abin da ka gani na hukunce hukunce a Ma'ida, so tari bai ina wuya ka samu wata aya da ta shafe ta, sai dai ka ga Ma'ida tana shafe wasu ayoyin da suke suna cikin wasu surori daban. Domin ko wannan aya da muka ja, Allah ya ce to a yau ba mun halatta muku wasu daɗaɗan abinci. Sai ya ce wa ta'amul ladzina utul wa ta'amukum Kul hillul lahum wa ta'amuhum hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum.
حل لهم.
Allah ya ce abincinku halal ne a gare su, abincinsu halal ne a gare ku. Don malaman tafsiri mafi yawa at-ta'am a wannan ayar suna nufin yanka ne, ba abincin da ake dafawa ba ne, ba shinkafa ko tuwo ko wani abinci ba ne. At-ta'am da ke wannan aya, duk malaman tafsirai kuma mafi yawancinsu sun je a matsayin yanka ne.
Yankan wa'anda suke ahlul kitab yanzu an halatta muku shi. Kai ka san kuma ba inda zai yi mutumin da ba musulmi ba ya yanka dabba ya ce bismillah. Zai yiwu? Amma kuma ce an yi daga ci. Wanda me yake nunawa faɗin bismillah? A ya riƙe mashi ƙarfi kenan. Ina zan fahimci wannan. Shi yasa su wayancan malamai sun ce faɗin bismillah yanka mustahabi ne kawai. Mustahabi ne. Idan wanda ba musulmi ba zai yanka dabba bai ce bismillah ba, kai an ce in ka zo ci ka ce bismillah, mun ba ga aula musulmi yi shiru yanka dabban ya fi tsarki da wancan. Wanda ba musulmi ma ya ce bai ce bismillah ba ya yanka an ci, balle musulmi. Ina wajen fahimci wannan. Kaga kenan wannan dalilan su akwai ƙarfi. Amma in ka ji a farko zaka ji magana ya haka, ya za ce bismillah ba wajibi ba. Amma ka bibiye dalilan, kaga dalilai ne mai ƙarfin gaske, sai dalilai masu ƙarfi. Kuma shi ne hukunci muke kai har yau ila yau kiyama. Don naman da baka yarda da shi ba, in dai daga cikin naman da dangogin ni'ima ko dabbobin da aka halatta mana ne, naman daga wannan dabbobin ne, ba ruwanka da wayan ka dabba. Ko ka san da yanka ko ka sani ba, kana da garanti bismillah ka ci dabba, ka ci naman ka kawai. Ka ci halal, ba wanda ya ce baka ci haram ko ka ci mushi. Batun maganar me za su faɗa, to malam ya yi ai bara ba ruwanka, Allah ya ce ka ci, ya ce kuma ya halatta, daga yau nan ya halatta maka. Wannan nuna cewa killa a bayan haramta maka ne. Kuma wannan gaskiya ne, in ka dubi hadisan manzon Allah bayan kansu ba, plate ɗinsu manzon Allah ya hana mu cin nama ko cin abinci a plate na wanda ba musulmai ba. Ka kalli ka duba Bulugul Maram a babu da'a ina nan ko babu al'aniya in ban manta ba. Ka ci abinci a plate nasu, musulmi addini manzon sallallahu alaihi wasallam ya hana, ce ba za ka ci ba, ba za ka ci a ƙwariyar abincin su ba, balle a plate ɗin su ba za ka ci ba. Abincin da ƙwariyar suke cin abinci kai ba za ka ci a ci ba. Idan ana ka cin abinci a ƙwariyar cin abincin su, to ka ga me kake tunani akan abin da ya shafi yanka? Ka ga ba za a yarda ba. To wannan shi ne hukunci da yake a da can. Kafin suratul ma'ida kuma sai ce to yanzu an halatta. Wannan duk aya ne ba mu dama yanzu zaka ci abinci a plate ɗin su babu damuwa. Aya ne baka dama, baka da wannan dama, baka da wannan dama. Na'am. Na'am. Eh, a fahimtar wasu malamai bai shafi wannan ba. Wannan a yau da kullum na mu'amala ne kawai. Bai shafi maganar yankansu na bikinsu na addininsu ba. Yankansu na bikinsu na addininsu wata matsala ce kuma mai zaman kanta wanda malamai ke tattauna kuma kai shi mana bisa doron wasu saɓani. Wannan a bisa yankansu na yau da kullum kawai, ko za su yi biki ko za su yi bikinsu, bi ma'ana biki ko na aure ko na suna misali, ko biki ko kuma yanka kurin na jin daɗi, shi yake magana a yau. Amma abin da ya shafi yanka na bikinsu na addini na ibadarsu, wannan kuma daban, shashin shi daban. Ina fata muna fahimta. Shi na Allah subhanahu wataala ya ce to kar ku ci dabban da an yanka ba yanka ba da sunan Allah yayin yankansa, kar ku ci wannan dabba din. A bisa mun kai bayanin bisa mun jayin bayani kuma wancan aya ta suratul ma'ida ta shafe wannan aya, tunda wancan wannan aya ai Makkiya ce, wancan aya kuma madaniya ce. Ina fata muna fahimta a doron bayanin da muka yi a baya insha Allah. Don haka dai kenan abin da yake da akwai abin gane da maganar yanka, in ka da ka yanka dabba a matsayin ka na musulmi to za ka ce bismillah. Abin da ya doro a doron mantuwa baka ce bismillah ba har kayanka kafin nan ka tuna, dabba halas ne, ba abin da ya shafi na. Wannan shine zance mafi inganci da musulunci ko dalilai yake ƙarfafa shi. Allah ke cewa wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, ai shaytanai yan uwansu shugabannin shi a shaidananci, ai suna musu wayi zuwa ga mai, zuwa ga majibincinsu, liyo jadilukum, domin su muku jayayya dangane da shari'ar Allah.
Wallahi ibn Abbas ibn Mas'ud yake cewa alwahyu wahyan, ai shi wahayi wahayi iri biyu ne. Akwai wahayin la wa wahayin shaytan. Mun yi bayani a baya, akwai wahayin Allah, akwai wahayin shaytan. Ina ba ta muna fahimta. Wahayin Allah shine saƙon da Allah ke kai wa annabawa dangane da ibada da umarni da hane-hane na addinin musulunci zuwa ga mutanensu. Wannan wahayi. Wa wahaina ila kaza, wa wahaina ila kaza, na Allah ya ce min waya wurin wani, min wahayi a wurin wani. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumin, har gashin nan mun waye ga wani, mun waye ga wani. Wannan wahayi ne na Allah subhanahu wataala. Sana ƙarƙashin wahayi akwai abin da muke kira shi ilhama. Ka ji abu a zuciyarka, ka ji wani tunani wanda yake mai kyau a zuciyarka, wannan nau'i ne na wahayi. Na daga cikin nau'i na wahayi akwai nasiha, shawara daga bakin mutumin kirki. Ka yi kaza, ka bar kaza, abu kaza yana da kyau, ya kamata ka yi, abu kaza bai dace da kai, bai dace kai ba. Wannan shi ma nau'i ne na wahayi, nasiha nau'i ne na wahayi. Ina wajen fahimci wannan. Haka kuma ka ji wani abu da yake abu mai kyau ne, ba wanda ya faɗa maka, zuciyarka ne sai ya faɗa maka haka, ko fitila da ka ɗora a kai kuma sai ya faɗa maka haka. Shi ma kaga nau'i ne na me? Na wahayi. A yin wannan nauyin har an bai nuna har dabbobi Allah bai ƙyale su ba, yana musu irin wannan wahayi. Har dabbobi ana musu wannan wahayi. Allah ya ce mai waye zuwa ga nahu an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishu. Thumma kuli min kulli shajara wa min kulli thamarat, tace fasliki subul rabbik zulala. Yace ya kharaja min buduniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un lin-nas inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Haka Allah ya fara cikin suratul Nahl. Yace mun yi waye zuwa ga kudan zuma, ki riƙe daga duwatsu su zama muke gida, har da itace da irin abin da kike ginawa. Ke sun makuli min kulli samara, sa'annan ki ci daga dukkan dangin kayan marmari na itace. Fasliki subula rabbiki zulala, ki shiga hanyoyin ubangijin ki horarru maki, ki kai ki komo iya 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 sai. Wannan bayanin da Allah ke yi cewa ya wa kudan zuma wahayi ɗin nan, ba mala'iki ba ne zai ba da labari ba, a fitilar ta ne ta ji haka. Kaga Allah sai ya kira shi ne wahayi. To wahayin lahi. Sannan akwai wahayin shaitan. Shine ne, shine abin da zuciyanka ke faɗa maka nan daga mummunan al'amari. Wanda matan da sun samu takardar Annabi Yusuf ta ce innan nafsa la'ammaratu bisu, domin shi rai so tari ina umartan mai shi da mummunan aiki. To wannan mai umartan ka da mummunan aiki, wannan ran nan shedani, shedani yake tafiya wurin ya jefa ma wasu wasi, shine wahayi na shedan. Haka yana ɗauke ƙarƙashin wahayi na shedan shi da nasiya daga bakin mutumin banza, shi ma wahayi ne. Baka shawarar mummunan hanya, mummunan aiki, wannan shi ma mai wahayi ne amma na shedan. Shi yasa wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa inna shari'a ta ce li yuhuna ila awliyai, suna yin wahayi ne zuwa ga majibintin su. Wahayi nan ai mummunan shawara, mummunan nasiha, mummunan menene ilhama da shaitan ke jefa cikin zuciyar mutum cikin wasu ta hanyar wasu wasu. Allah shi ma sai kira shi ne alwahayi. Ina fata muna fahimta. Allah ke cewa wa inna datumuhum innakum la mushrikun, ko shakka babu idan kun musu biyayya bisa wannan wahayi na shaitanin nan ko mummunan shawarar nan, to a wannan yayin kuma kun zama mushrikai.
Wurin me? Wurin kin bin dokan Allah, ku bi dokan wani Allah subhanahu wataala. Na'am, sai Allah ya ce.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس.
Na'am.
وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Na'am. Subhanahu wataala ci gaba da cewa aw man kana maitan, shin wanda ya kasance macece, fa ahayna, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya haske gare shi, yamshi bihi fin nas, wanda yake tafiya da haske cikin mutane yan uwansa, kamar matsalahu fi zulumat, yanzu su yi daidai ga wanda ke cikin dubbai duhu. Allah ke cewa laisa bi kharijin minha, kuma ba zai samu ikon fice ba daga wannan duhu din. Su yi daidai da wannan mutum, in ji Allah, wanda Allah yake macece, Allah sai ya raya shi, sai azurta shi da haske. Na ta fahimci wannan haske a nan bi ma'ana macece shine kafiri, fa yayi nawo sai aka musuluntar da shi, sai musulunta. Macece bi ma'ana mutumin banza, fa yayi nawo sai muka juya shi ya koma mutumin kirki. Macece bi ma'ana alil bidiya, fa yayi nawo sai muka raya da shi ta hanyar fahimtar shi sannan manzon Allah. Duka wannan shi na bin aya ke nufi. Allah ke ce wajen lahu nuran, sai muka sanya mashi haske, ita ce mai alqur'ani da sunnan manzon Allah. Yamshi bihi fin nas, da shi yake haskaka cikin mutane. In zai yi sallah sai ya duba ya manzon Allah ya yi sallah. In zai yi mu'amala sai ya duba ya Allah ya ce ayi mu'amala. In zai yi kaza sai ya duba mai Allah, mai manzon Allah ya ba da umarni a kai. Ina wajen fahimci wannan. Yamshi bihi yake na fin nas, da shi yake jujjuyawa a cikin mutane. Allah ya ce sun yi daidai kamar salon kamar yadda ya ce kamar matsalahu fi zulumat, kamar wani misalin wanda yake a cikin dubbai, a cikin wannan bata ɗinsa da son zuciyarsa da bibiye shirka da bibiye bidiyoyi, sun yi daidai da wancan mutumin ɗin, laisa bi kharijin minha, wanda ba zai samu damar ficewa ba daga wannan dubbai ɗinsa, sun yi daidai. Wannan lokaci cewa shi kenan shirya gaba ɗaya na wane ne? A hannun Allah ne. Bata ma a hannunsu ne take. Don haka kai ka nemi shiryan Allah kawai, ka nemi shiryan Allah, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu dhalin illa ma hadaitu fastaharuni, ce dukkan ku batattu ne sai fa wanda na shiryar da shi, don haka ku nemi shirya ta, in ji Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Baqara, Allah ke cewa Allahu rabbiku, Allah ke cewa me? Allahu nuru samawati wal ard, ko Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الشيطان أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Haka Allah ya faɗa ce Allahu numin Allahu waliyul ladina amanu, Allah ne shine madabincin wanda suke masu imani, daga cikin jibinta da yake musu na kirki, yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, yana fitar da su daga dubbai na kafirci, dubbai na munafinci, dubbai na fasikanci, ila nur, zuwa ga hasken imani, hasken gaskiya, hasken adalci. Allah ce wallazina menene, wallazina kafaru, amma kaga wanda suke kafirai, awliya'uhum shaytan, ai majibantan su shaytanai ne, awliya'uhum tagut, majibincin su dagutai ne, yukhrijunahum, suna fitar da su ne minan nuri, daga hasken imani, hasken gaskiya, ila zulma, zuwa ga me? Zuwa dubbai na munafinci, dubbai na kafirci da kuma menene? Bid'a. Allah ce ulaika ashabun nar, irin wayannan sunan yan wuta, in sun shiga Hum fiha khalidun, a nan za su dawwama, in ji Allah subhanahu wataala. Aya irin wannan aya ta tabbata cikin Suratul Mulk. Allah ke cewa afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Shin mai tafiya kan fiskansa shi ne ya fi tsayewa daidai, ya fi zama shiryayye, ko wanda ke tafiya bisa digadigansa a tsaye daram daƙam shi ne ya fi shirya ne, in ji Allah subhanahu wataala. Duka wannan Allah na tabbatar da cewa mai shiriya ne a hannun Allah yake. Malaman tafsirai sun ce wannan aya, afa man kana maitatan, afa man kana mayyitan fa hayaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas ɗin nan, ana magana ne ya ayan ya sauka na kan Sayyidina Umar. Haka wasu malaman tafsirai sun ci sun faɗa. Mun san Sayyidina Umar an fara addinin nan sa'an da ake Makka ba musulmi yake ba, hasali ma yana cikin masu kawo musulunci cikas. Ina kun fahimci wannan. To don haka Allah subhanahu ta'ala sai ya zo ya shirye da Umar a dalilin yar uwarsa. To shine Allah ke faɗa iya daga cikin rahama da kawo ɗauki ne wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, a ciki akwai shiryar da umminin Umar zuwa ga musulunci, domin a lokacin nan sahabbai da manzara sun samu sauƙi. Wasu ma sun ce a wannan aya ya sauka na kan Ammar bin Yasir, ko dai wanne ne ne malamai da sun ce kowanne a cikin ayan ya shafe duka, har ila yawmul qiyama ayan na aiki akan koma wane ne wanda can yana cikin bata ya zo ya shiryu, wannan aya sai aiki a kansa. Bi ma'ana kenan wannan na ƙara tabbatar maka da cewa ashe mutum ne yake ba musulmai ba, ko mutum ne yake ba musulmi ba, ko da yana tafiya a doron ƙasa mutunci ne. Ina ba ta muna fahimta. Mutum ne yake babu shiriya tare da shi, baya tafiya akan doron addini tabbarkar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko yana raye a doron ƙasa matacce ne. Domin gashi Allah ya kira shi mayyitan, matacce, sa raya shi wani an shirye da shi bisa tafarkin Allah subhanahu wataala. Ina fata muna fahimta. Don haka kenan kan da kuma ka fahimci addini, musamman sunnan manzon Allah, duk wani wahala, duk tsanani, duk wani kaskancin rayuwar da kake ciki a duniya, wallahi kai ne rayayye. Ina fata muna fahimta. Allah ke cewa sun yi daidai da irin wa'annan mutanen nan da wancan wanda yake macece, wanda yake cikin dubbai bai samu damar ficewa daga gare ta ba. Allah ce kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Yace kamar haka ne muke kawatawa kafirai abin da sun kasance suna aikatawa da daga munanan ayyukansu. Su ga munanan aikin balle su gyara, ba za su gani ba. Wannan mai cikin babban hukuma da Allah ke wa mutumin banza a tun a duniya, musamman ka fahimta gaskiya ka kibi, shikenan sa ƙawata maka munanan ayyukanka, kana kallon su ne kyakkyawa. An muka wannan ne don a tare ka can a kama ka da cikakken laifinka, kuma kana neman asararre na ƙarshe na asali shine kai. Kana mummunan aiki ka kasa gane munin aikin. Bisa da Usman yake faɗa a cikin Suratul Kahf, kul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, ce allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Shin kana neman mai asara original number one? Shi ne Allah ke cewa ne su ne mutanen da suna yin mummunan aiki, banda fasikanci da shirme babu da suke yi, amma a iya zaton su kuma abin kyakkyawa ne, ba sa ganin munin wannan abin. Allah ce kana nema asararre original, in ka same shi ka gama samun asararre, in ji Allah subhanahu wataala. Na yake na wajibi ne ka rikire addinin musulunci da kyau, sa'annan ka fahimci sunnan manzon Allah, ya kasance a rayuwanka ibadan da za ka yi ka sami lada, to a doron hasken hadisin manzon Allah. Shine musulunci. Hadisin manzon Allah, sunnan manzon Allah shine addinin musulunci gaba ɗaya. Don shi aka kawo aka turo yanzu ya karanta da mu addini. Ina fata muna fahimta. Haka abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan dacewa ne daga Allah subhanahu wataala.
Kuskuren da ke ciki kuma muna roƙa ne gafarta mana, dama mun cancanci haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.